Kwankwaso, kwaso, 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 ka gani, ka gani, kwalilanka. Ka gani, ka gani, tabakalla. Allah ya yarda, kin gani, kin gani, kwalilan. Kai! A girgiza Kwankwaso, a lailaye Kwankwaso.
A cikin yaran Margi da kuke gani ga su nan.
Amarya da ango zaman lafiya.
A to, amin. Ni kuma abin da zan ce, duk 'yan matan nan 'yan wasan Hausa, Allah ya aurar da ku. Zuwa nan ta dukawa ce, ta dukawa ce, duk ku duka da rabban bar hakan ya mu.
Menene?
Soyayya ce.
Ban iya waƙan ba.
Tuwon dalayi muke ci.
Ni zan ce tuwon bula.
Tuwon dalayi.
Shiga uku.
Kafin a ji mu aiye, kafin a san mu aiye, kafin a gan mu ai mun cika shan mu. Zabiya zan amshe ki wake.
Nace
Zabiya zan amshe ki wake.
Day one, day one. Ranar farko a Maiduguri, bikin Halima Atete. Na fahimci Malam Ibrahim Sharukan gidan biki. Muna tare da ni masoyin annaba ko da yaushe.
To, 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 to. Halima Atete, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, lokacin aure yayi, ina miki fatan alkhairi. Allah Ubangiji Ubangiji ya bada zaman lafiya, kuma Allah Ubangiji ya kai karanta ɗaki, kawo 'ya'ya na gari. Eh, ku kuma 'yan baya wanda ba ku yi aure ba, irin su Fati Washa, irin su Jamila na Gudu, irin su Hadiza Gabon, irin su Rahama Sadau, irin su ga su nan suna da yawa, duk ba su aure ba, irin su Aisha Najamu. Ya kamata ku fito kuma ku yi aure saboda ku raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da kuke yi, shirin fina-finai da ɗaukar hoto da wani bura uba da wata kaza, ya kamata ku ajiye shi a gefe, ku tsaya ku bauta wa Allah kuma ku bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba wai an haife ku bane don a fim ba, an haife ku ne domin ku bauta wa Allah. Eh, mu gaskiya ce sai mun faɗe ta. Ya kamata ku aure kuma ku hayyafa. Eh, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Halima ce, kuma Allah Ubangiji ya fara zaman lafiya.